Sauti na ɗaya, bayani kan rayuwar al'umma da yake zo muku daga cibiyar Mutahidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-mujtama, yani al'umma. Agun masu luga ana gaya wa wasu jama'a na mutane a ce musu mujtama. Wato tarayyarsu sai a kira ta mujtama, tarayyar mutane. Suna cewa sunan wuri ne asalin shi, sai ake gaya wa mutanen da suka taru a wuri ‘yan kaɗan ne ko masu yawa. Mutum yana iya duba littattafai daban-daban kalmar jam'u a cikin Almisbahul Munir da Alkamusul Mahid da Almu'jamul Wasid da sauransu. Amma shi ilimin al'umma ɗin ilimi ne da yake karanta rayuwar mutane da abubuwan da suke da daraja gunsu da halayensu da mu'amalolinsu, kamar yadda mai Almujtama al-Islami da A'imuhu wa Adabuhu fi Daw'il Qur'an ya yi bayani a shafi na 15. Amma Shahid Sadar a cikin littafin Iktisaduna shafi na 28, shi bayanin da ya cewa ilimi ne da yake bayanin rayuwar mutane da abubuwan da suke faruwa a cikinsu da kuma lamuransu da abin da yake ɗamfaruwa yake sanya da alaƙa tsakanin fararrun abubuwa da al'amuransu na daga sabuba da dalilan da suka sa abin waɗanda suke jujjuya wannan al'umma, wato abubuwan da suke faruwa da kuma abubuwan da suke samar da waɗannan abubuwan da suke faruwa ta bayan fage wanda suke juya al'umma. To wayannan sai a ce shine ilimin zamantakewa al'umma. Kusan mai ilmal ijtima fi ilmal manhaj Islami shafi na 9, Albustani ya yi bayani shi ma cewa dai karanta rayuwar mutane ta bai ɗaya ta tarayya kuma da ɗaiɗaikunsu da kuma abin da ke tsakaninsu shine kawai ilmul ijtima. Mun samu ta'arifi daban-daban bayanin suwaye al'umma kamar yadda ya zo a cikin Mabadi ilmul ijtima shafi na 304 da kuma shafi na 306. Shi ba wannan mai littafin duk abin da yake kewaya a kai shine alaƙoƙi tsakanin mutane, dokokin da suke tafi da wannan alaƙoƙin na daga tunani da aiki wanda ya shafi rayuwarsu ta gaba ɗaya. Wannan dai shine al'umma. Akwai littattafai daban-daban da suka yi bayani kan al'umma da ma'anar al'umma, kuma Falsafatar Tarbiyyatul Islamiyya fil Qur'an shafi na 277, Alfardu wal Mujtama fil Islam shafi na 301, Al-Mujtama al-Islami shafi na 12, Al-Mujtama al-Islami da A'imuhu wa Adabuhu fi Daw'il Qur'an shafi na 17, Al-Madrasatul Qur'aniyya shafi na 56 da 57, darasi na 4. Za mu ga bayanai daban-daban kan mecece al'umma, wannan tunani da yake tafi da al'umma da alaƙoƙin da ke tsakanin al'umma da aikace-aikacensu da natijar da take samu, dukkaninsu ana ce musu rayuwar al'umma. Bayani kan haka da bincike kan haka shine ilimi kan al'umma. Saboda haka al'umma, kamar yadda babban malam Ƙuddisa Sirru Said Muhammad Bakir Sadar, malamin malamanmu, ya yi bayaninsa, tarayyar tunani da alaƙoƙi da dokoki da fikirori da suke tafi da wannan tarayya ɗin da wannan alaƙoƙin na mutane. Alkur'ani yana kiranta da al'umma a dunkule. Alkur'ani ya kira tarayya da lafazin aljam'u, kamar da a cikin Suratul Kamar, sai huzamal jam'u wa yuwallunna dubur, za a rusa taro, za su juya baya. Sannan ya kira su jam'u har ila yau a cikin Surat Ali Imran a aya ta 155, innal lazina tawallaw minkum Yawmal taqal jam'an. Da yawa ya yi amfani ga al'umma kuma da kalmar qaum. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Wa qala Musa liqaumihi wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaumu Nuhin wa Adun wa Thamud wa qaum Ibrahim wa qaum Lut. Mu duba Sura Ibrahim aya ta 4, Araf aya ta 128, Suratul Hajj aya ta 42 da 43, za mu kalmomin qaum. Haka ma Surar Yunus aya ta 6, Araf aya 32, Annaml aya ta 52, Ankabut aya 34, 35, Aljasiyat aya ta 14, Ad-Dukhan aya ta 28. Da Surat Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi aya ta 38, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Amma a cikin Suratul Hujurat aya ta 11 amfani da kalmar ash-sha'ab da kabila da alkaba'il, wato kabila. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Aga shu'ub da qaba'il. A wani lokaci kuma ya amfani da kalmar umma, Suratul Nahal aya ta 92 da Suratul Araf aya ta 160, tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummatin, da kuma wa qatta'nahum isnatay asharata asbatan umama. Dura Suratul Qasasi aya ta 23, Anbiya aya ta 22, Suratul Baqara tun daga aya ta 134 zuwa ta 141, Suratul Baqara aya ta 136, Alhajji 78, Ali Imran 104, Araf aya ta 34, hakanan Bakara 143 da 135, kalmomin al'umma duk sun shigo ciki. Idan mun duba ayar da ta zo cikin Suratul Araf, yana cewa wa likulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Anan hatta mana bayanin al'umma da cewa suna da ajali. Ana haihuwa al'umma, sannan ta tsufa, ta girma, sannan ta samu ajali. Amma ajalin al'umma ba ajali bane irin na mutuwan mutane da za ga mutum ya daina motsi ya mutu. Shi ajali ne na alaƙoƙi. Idan an gina wata ƙasa, aka kafa ta, aka harhaɗa al'umma, daga baya za ta tsufa, ta yi rauni, alaƙoƙi su yi rauni, sai ta mutu, sai wata al'umma sabuwa ta tashi. Idan kwamacala ta yi yawa a ƙasa daga cikin ƙasashe, komai yake gyaruwa, to babban abin da ya dace shine al'umma ɗin a zo a zauna. Mutuwa ɗin tana iya yiwa ta hargowa wacce ke ba kasafai ake son ta ba. Ita ce ta revolution da juyi ta ƙarfin tsiya, ƙasa ta motsa ta sama, wani lokaci ta hanyar juyin mulki. Saman ce za ta juya sama, wato sama ta kusa da mutane za ta juya sama ta sama sosai, sai ƙanana su yi na sama juyin mulki, sai su kawo canji, to an sake haihuwar sabon al'umma. Wani lokaci kuma a'a, zama za a canja dokoki, a ce kai, wannan ƙasa mai kan mu faɗa. Al'umma da shugabanni da kowa a zauna a yi sabon constitution, sabon alaƙa, sannan a sa ido sosai a ga cewa lallai canji ya faru. Wannan ma wata hanya ce ta mutuwar al'umma da samun sabuwar wata al'umma. Ala halin bana son fara magana kan sifofin al'umma sosai a yanzu, lokacin sa zai zo. Amma wannan aya ta fara mana bayanin ɗaya daga cikin sifofin al'umma, ajali, haihuwa da ajali. Sai ƙasa a ta samu, sai ta tsufa, ta yarinta, ta zama data, samartaka, ta girma, sannan ta tsufa, sannan ta mutu. Kalma al'umma kalma ce da Allah ya bayani ta game da al'umma, jama'a, ƙasa, mutanen ƙasa. Wani lokaci ya kira su da mutane. Mu duba maga surar nan ta Rum aya ta 41, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Fasadi ya bayyana a ƙasa da sama saboda aikin mutane. Sai aka kira wannan al'umma ɗin mutane.
Saboda ayyukansu na tarayya a matsayin masu fikira ɗaya, masu ayyuka iri ɗaya, masu hadafi iri ɗaya. Ma'ana hadafin al'umma, ba na ɗaiɗaiku muke magana ba, a gane. Zai iya aikin su bambanta, amma aikin al'umma muke nufi jimlatan gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.